ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Bai'ul murabaha shine wanda irin su Jaiz Bank suke yi. Mutum ya zo ya ce yana son wani abu, ko mota ko gida, cinikin adaddoka shine bai'u bai'ataini fi bai'atin. Kowa ya sani in banda ƙananan yara, Yarabawa da mazansu da matansu suna wannan cinikin adaddoka. Wala Bayarabe zai zo da kayansa ya kawo a siya, Bayarabiya ta shigo da shi gida a siya, amma fa bashi. Idan za a biya kuɗi hannu to ₦10 10, idan sai bayan wata ₦12,000. To wannan cinikin Musulunci ya yarda da shi, halaka ne, amma sharaɗi ɗaya, babu tilas. In babu tilas, bai zama kamfalsare ba, to halak ne. Amma aka faɗi ɗayan biyu sai ka zaɓi ɗaya dole, to haramun ne. Shine bai'u bai'ataini fi bai'atin, cinikin adaddoka. Ka karɓa kuɗi hannu ₦10, sai ƙarshen wata ₦12,000. Kana da zaɓi ka ce ba na yi, kana da zaɓi ka ce ga ₦10 na karɓa, kana da zaɓi ka ce na karɓa sai ƙarshen watan na bayar. Wannan shi ma halak ne. To sai kuma bai'ul murabaha. Bai'ul murabaha shine wanda irin su Jaiz Bank suke yi. Mutum zo ya ce yana son wani abu, ko mota ko gida, to sai su ce ka faɗa musu irin abin da kake so, irin nau'in gidan da kake so, da irin sufofin gidan, da motar da kake so, ko kuma wani inji kake so, ko ma me, sai ka wasafa musu sun tabbatar, sai ce to za su sayi maka akan kaza. Su za su je su siyo, sai kuma su sayar maka akan yadda suke kuka yarjejeniya. Idan aka zo za a zo a duba shi, abinda aka yi lissafi da abinda ka wasafa haka yake. In haka yake, to shikenan, sai a baka kayan, kai kuma sai a baka lokaci ka dinga biya a yanyanke, a yanyanke, a yanke. Shine bai'ul murabaha. In kuma ka ce abinda aka siffanta bai kai ba, to cinikin babu shi. Akwai kuma albai'u bi taqsidi, shine hire purchase. A ɗauki abin hawa, misali a ba mutum mota ko a bashi mashin ko a bashi wata na'ura ta yin wani abu, a ce an bashi ita akan 100,000 kaza, tunda ba kuɗi hannu ba ne, amma wannan abin zai je dinga sarrafawa, abin da ya samu shi zai dinga biya har ya kai adadin da aka yi masa, sannan abin ya zama nasa. To wannan shine bi taqsidi, shi ma shari'ar Musulunci ta yadda da wannan. To sai abu na ƙarshe shine at-ta'aminu ta'awuni, shine cooperative. Musulunci ya yadda ma'aikata ko 'yansu jama'a su haɗa kai guri ɗaya, su wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai su tada wata sana'a, ko su dinga so shinkafa, mai, sukari, madara, kayayyakin bukatu, har da na sutura da takalma, duk su dinga siyowa. In suka siyo nasu ne, duk wanda yake ciki za a dinga sayar masa da riba mai sauƙi, wanda yake na waje ko za su iya ci riba yadda suke so. Sannan in yana buƙatar rance ko sayan wani abu, za a sayar masa a rage masa abin da za a ɗora. Sannan in wani abu ita so ya sami wani a cikin 'yan uwa, ko larura ta rashin lafiya ko wata asara a cikin wannan, za su ɗebi wani kaso su biya, su bashi, su warware masa matsalarsa. Shi ma Musulunci ya yadda da wannan tsari. Saboda haka a dunkule dai, Musulunci tsarinsa yana tafiya ne da matsayi hierarchy. Su ne suke cikin Suratul Isra. Na farko Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Tauhidi shine abu na farko, komai a kansa ake so a ɗora, an haramta wato shirka. To daga nan sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Bayan tauhidi ya tsaya, to kuma sai ake son zumunci, Da zaman iyali ingantacce wanda yake cike da rahama, yake cike da taimako, yake cike da ban girma, bil walidaini ihsana. A kyautata wa iyaye, a ba su kaza, a ba su kaza, a ba su kaza, a ɗaunoyinsu. Sannan kuma, sannan sai Ubangiji ya ce, to daga nan kuma sai wa ati zal qurba haqqahu, abin da Allah ya hore maka kuma sai ka taimakawa yan uwanka na jini da abin da Allah ya hore maka na dukiya. Kaga akwai silatul rahimi, an raya iyali bisa taimako, bisa jin kai, bisa kyautatawa. To sannan sai ya ce, bayan ya ce wa ati zal qurba haqqahu, sai ya ce wal miskin wa ibn sabil. Miskini shi ma haka, haka ake ɗora rayuwa a cikin tausayi, da duk wanda Allah ya hore wa abu sai ya bayar. Sannan wanda aka ba shi rance idan ya gaza biya, to Ubangiji ya ce in kana zu usratin fa nazratun ila maisara, sai a saurara masa zuwa lokacin da samu yalwata, wa an tasaddaqu khairul lakum. Amma da za a yafe masa shi yafi. A nan ne mustahabi yake fin farilla. Ka karɓi bashin ka farilla ne, amma ka yafe mustahabi ne, amma mustahabin a gurin Allah yafi. To wannan haka ake so dangane da abin da ya shafi dukiya, wanda duk ya same ta ba tasa bace, ta Allah ce. Neman ta sai inda Allah ya tsara masa, kashe ta sai inda Allah ya tsara masa. Kuma ana so dukiya ta zama rahama ga a cikin al'umma, a taimaki mutane, a warware musu matsalolinsu. In an mutu an bar marayu, ba za su fada cikin garari ba. Sannan marayun an ba da umarni a kula da dukiyarsa, a kare ta. Ko kissa Allah zai bayar, yakan ta ba mu kissa da za a nuna cewa dukiyar maraya ba a wasa da ita, musamman kissa Annabi Musa alaihi salam da Al-Abdu Saleh, da katanga za ta faɗi ya gyara ta, yace duke wa ƙarƙashin katangar dukiyar marayu ne. Sako Allah yake ga musulmi, dukiya tana da muhimmanci, masu ƙaramin ƙarfi raunana lalle a kare musu dukiyar su, kar a bari ta salwanta ta faɗa wani hali. To a dunkule dai wannan shine abin da zan gabatar a wannan ɗan lokaci. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.